Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewar mutane sama da 11 sun mutu a wani hari da Rasha ta kai a yankin Kharkiv na Ukraine. Masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Isra'ila sun yi arangama da 'yan sanda a birnin Tel Aviv. A Najeriya, jama'ar jihar Kano sun fara samun natsuwa bayan ƙurar da ta tashi a lokacin da sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, ya koma jihar 'yan kwanaki kaɗan bayan gwamnati ta sauke shi.
Shugabanninmu na nan jihar Kano, na arewacin ƙasa gaba ɗaya, a zo a duba wannan al'amari. Kada a jefa mana jihar nan a cikin rikici, saboda mu jihar Kano muna alfahari da ita. Don haka manya, don Allah ku zo ku saka bakinku a cikin wannan al'amari.
To har yau dai a Najeriya, jama'ar garin Kuci na yankin karamar hukumar Munya ta jihar Neja sun shiga halin haula'i sakamakon harin da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙarshen makon nan da ya gabata.
Sun fasa shagunan jama'a, sun kwashi kaya, shagunan trader, shagunan abinci, shagunan kayan sanyi da sauransu na al'umma. Sun kashe mutane civilian guda huɗu, sun harbi guda biyu suna asibiti, sun harbi 'yan Adamawa nan guda huɗu suka kashe su.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Gwamnan yankin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine ya ce adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin da Rasha ta kai kan wani kantin sayar da kayayyaki ya haura 11. Shugaba Vladimir Zelensky ya sake yin kira ga ƙasashen yamma da su aika da ƙarin matakan kariya ta sama bayan bama-bamai guda biyu sun faɗo kan kantin a ranar Asabar.
Цей удар по Харкову – черговий прояв російського божевілля.
Ya ce harin da aka kai Kharkiv wani misali ne na rashin hankalin Rasha. Ba zai yiwu a kira shi da wani abu ba. Wanda ba shi da hankali ne kamar Putin kawai zai iya kashe mutane ta irin wannan hanyar. Dakarun Rasha dai sun yi nasarar kutsawa yankin Kharkiv tun bayan da suka sake kaddamar da farmaki daga ƙetaren iyaka. Ƙasar Mexico ta miƙa wani jigo a gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi na Sinaloa zuwa Amurka. Nestor Isidro Perez Salas, wanda aka fi sani da El Nini, shine shugaban ɓangaren tsaro na 'ya'yan tsararren shugaban gungun na Sinaloa, wato Joaquin El Chapo Guzman. An kuma cafke shi ne a watan Nuwamba a garin Culiacan da ke arewa maso yammacin ƙasar. Yana fuskantar tuhume-tuhume da suka hada da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai a Amurka. Wani ma'aikacin kashe gobara na sa kai da wani jami'in kula da gandun daji sun bayyana a gaban kotu a ƙasar Chile, inda ake zargin su da tayar da wata mummunar gobarar daji a farkon wannan shekarar. Saboda mutane 130 ne dai suka mutu a yankin Valparaiso a lokacin da bala'in da ya fi muni a ƙasar cikin sama da shekara 10 ya auku. Masu gabatar da ƙara sun ce sun gano wasu na'urorin da aka hada da sigari da ashana a wurare huɗu da gobarar ta tashi. Wani alkali dai ya baiwa jami'an ƙarin wa'adin wata 6 su kammala bincike kan mutanen biyu. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Masu zanga-zanga sun yi gama da 'yan sandan Isra'ila a birnin Tel Aviv a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati na neman a dawo da mutanen da Hamas ta garkuwa da su a Gaza. Wani daga cikin masu zanga-zangar ya ce sun fito ne da nuna adawa ga gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu.
We hope that this awful regime, this awful government will
Ya ce dukanmu a nan muna adawa da wannan mummunar gwamnatin. Muna fata za a ruguza ta domin mu samu damar yin zaɓe mu kuma ƙarfafa demokuraɗiyya. An gudanar da irin wannan zanga-zangar a biranen ƙasar Isra'ila da dama a daren Asabar. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta sanar da tsawaita wa'adin mulkinta na tsawon shekara 5. Kafar yada labarai mallakar gwamnatin ƙasar ta ce shugaban mulkin a zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar a lokacin.
When Ibrahim Traore led a coup, he said he would restore Burkina Faso's civilian
Wakilin BBC ya ce a lokacin da Ibrahim Traore ya yi juyin mulki, ya yi ikirarin cewa zai dawo da mulkin farar hula Burkina Faso a tsakiyar wannan shekarar. Amma yanzu wannan batu ya kau, domin wannan sanarwar na nufin sai shekara ta 2029 kafin gwamnatin sojan za ta miƙa mulki. Burkina Faso dai ta bi sahun Mali, wanda ita ma ta ƙara nata wa'adin mulkin sojan. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Ukraine, inda shugaba Volodymyr Zelensky ya sake yin kira ga ƙasashen yamma da su aika da ƙarin na'urar kakkaɓo makamai daga sama zuwa Ukraine bayan wani mummunan hari da jiragen saman Rasha suka kai kan wani babban kantin sayar da kayayyaki a birnin Kharkiv. Jami'an yankin dai sun ce akalla mutane 11 ne suka mutu, sannan wasu kimanin 40 suka jikata a lokacin da wasu bama-bamai guda biyu suka tashi a kantin na DIY da ke arewa maso gabashin ƙasar a jiya Asabar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Harin ya faru ne da tsakar ranar jiya Asabar a lokacin da mutane da dama ke cikin babban kantin. Kawo yanzu akwai mutane da dama da suka bata. Duk da cewa Kharkiv gari ne da ke fagen daga, amma wannan bai hana mutane ya ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum ba. A wannan ranar dai jama'a sun fito ne domin yin siyayya a kantin na DIY tare da siyan tsirrai domin lambunansu. Haka kuma sojojin Rasha sun wa garin na Kharkiv lugudan wuta a kwanakin baya-bayan nan. Gwamman mutane sun ji raunuka a lokacin da wani makami mai linzami da aka harbo ya fada tsakiyar garin yayin da babban kantin ke cin wuta. Fadar Kremlin ta ce sojojin Ukraine na kai wa farar hula hari a gefen iyakarta. Shi kuwa shugaba Volodymyr Zelensky ya sake yin kira ne ga ƙasashen yamma ƙawayen ƙasarsa da su tallafa musu da na'ura da ke kakkaɓo makamai daga sama. Ya yi wannan kira ne bayan hare-haren baya-bayan da aka kai wa Kharkiv ɗin, wanda a yanzu za a iya cewa ba ta da wani makamin kare kanta daga hare-hare ta sama. Sojojin Rasha sun bullo da wani sabon salo a faɗan da suke yi ta yadda za su samu galaba a kan Ukraine sakamakon tsaikon da aka samu wajen samar mata da makamai, musamman daga babbar mai samar mata da makaman, wato Amurka. Haka kuma baya ga matsalar rashin makamai, Ukraine na da ƙarancin sojoji. Ko da yake shugaba Zelensky ya yi ikirarin cewa sojojin ƙasarsa sun shawo kan babban farmakin na sojojin Rasha kusa da garin Kharkiv, amma kuma bazarar bana za ta kasance mai tsawo da kuma wahala ga ƙasar ta Ukraine.
To a gaida Raliya Zubairu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jama'ar garin Kuci na yankin karamar hukumar Munya ta jihar Neja suka tarwatse sakamakon harin da wasu maharan da ake zargi 'yan Boko Haram ne suka kai a ƙarshen makon nan da ya gabata, inda suka kashe mutum takwas kuma suka yi awon gaba da mutum 160. Honorable Aminu Najume, shugaban karamar hukumar ta Munya a jihar Niger, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Allah ga ciki yanzu tsakanin da Allah jama'a sun watse. Mun samu IDP camp a wurare daban-daban, yanzu jama'a sun watse. Dan tun da aka fara wannan itila'i ba taɓa samun irin wannan itila'i ba saboda yawan ƙarfin maharan, kuma sun kwashe wurin awa 8 suna nan aika aikan.
To ya suka kaddamar da shi wannan hari?
Sun zo ne za masu zo su yi uwa da wabi don suka samu su abu na shi. Su kuma su ba abinci da kuma jama'a shi ne kawo su. Don suka zo wurin nan sun fi awa kusan 2 suna son indomi a shagunan masu shayi, suna shan shayi, suna hurauta, suna jin dumi saboda ana ruwan sama. Bayan nan kuma da suka shiga fasa shagunan mutane, al'umma, suna kwashe abubuwan sanyi nan, su minerals, su abinci, su biskit, su waye waye, suna kwashe abinci, shinkafa, don su je su kai inda suke. Bari ga maka, sun shigo sun ƙarfe 5:30 nan, suka fita ƙarfe 5, sun fasa shagunan jama'a, sun kwashi kaya, shagunan da shagunan abinci, shagunan kayan sanyi da sauransu na al'umma. Sun kashe mutane civilian guda huɗu, sun harbi guda biyu suna asibiti, a kafa ɗaya, a ƙirji, sun a ɗaya a gefen hannu. Sun harbi yan Adamawan ɗin nan guda huɗu, suka kashe su.
Gaba ɗaya mutum nawa suka rasa rayukansu a wannan hari?
Mutane takwas suka rasa rayukansu. Sun yawan gawa mutane 160, da yara da mata da maza da tsofaffi, har da sarkin Hausawan garin an ɗauka an tafi da shi, kuma ba lafiya yake da shi ba, kuma gashi ana zobar ruwa.
To su waye kake zargin sun kai wannan hari?
Wannan hari akwai kidnappers a cikin su, akwai ISWAP, akwai yan Boko Haram, dan su kamar gayya ne aka yi.
To ya aka kuka gane cewa 'yan Boko Haram ne ko 'yan ISWAP?
Yawancin su suna da wasu tutuna a kansu a ɗaure da su, kuma bindigogin su da kuma yanayin da suke magana, suna magana a suna cewa su ana ganin kamar su ai wannan barayin gida ne, yan kidnappers, ai ba barayin gida ba ne. Kuma an shigo da informer suna ta maganganu kala kala, da kuma ka ga yanayin ƙarfin su da yawan su da makaman su riƙe, ka fi ba wannan ainihin kidnapper din ba ne. Wannan abu sai dai mu ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wane mataki aka ɗauka game da aukuwar wannan lamari?
Gaskiya ba saman kai jama'a ɗauki ba. Na yi magana da sojoji, Allah ya ba su sun je wurin nan ba, har abin ya faru, har abin ya ci ya cinye. Dan su riƙe tunani za su taimaka muna Je su wannan abu, to Allah ya ba su sun je wannan wurin ba. Dan suna tunanin cewa kila barayin sun rabu in sun bar wurin da suke a nan harkusan karamar hukuma Sarkin Fawa kenan, tana yawa za a kullu musu ta baya. To Allah ya ba da iko sun tafi wannan ba. Na kuma ta ƙoƙarin cewa masu jirgi su tafi a jaya wannan, Allah sa ya ba su iko sun tafi wannan ba. Ina son in amfani da wannan dama in kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin Niger State a taimaka muna don a bamu jami'an tsaro maji a wannan wuri na ɓangaren tsohon dan gunun nan. A ɓangaren tsohon dan gunu saboda muna duba haɗarin wannan abun ne. Yanzu ruwa ya ja, suna samu suna shigowa, dandalin suna shigowa. To in ba a samu Allah ya taimake mun samu wannan an taimaka mana ba da wannan abun gan ba. To tsakanin da Allah jama'a mu ya samu za su ga cikin wani irin hali na halin haula ya kan ɓangaren tsaron nan.
To Honorable Aminu Najume kenan, shugaban ƙaramar hukumar Munya a jihar Niger, Najeriya. To har ila yau dai muna a Najeriya, inda a jihar Kano kura ta lafa bayan kasancewa cikin zulumi a lokacin da sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya shiga jihar da tsakiyar dare kwanaki kaɗan bayan an sauke shi, a lokacin da shi ma Sarki Sanusi na biyu ya kasance a cikin fadar sarki. Lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar sakamakon umarnin da gwamnatin jihar ta bayar na cewa a kama Sarki Aminu Ado Bayero saboda komawarsa Kano. Babbar kotun tarayya dai ta bayar da umarnin cewa a bar abubuwa a yadda suke, wato masarautu su koma yadda suke a baya har zuwa lokacin da kotu za ta saurari korafin da aka shigar. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Bangarorin biyu dai sun kwana a wurin da suka ja tunga tare da magoya bayan su cikin yanayi na rashin tabbas, inda kowannensu bayanai ke cewa yana laliban mafita kan abin da ya sanya a gaba. Da safiyar jiya Asabar ne aka tashi da wani yanayi da ba a taɓa ganin irinsa ba a birnin Kano. Kwana guda bayan miƙawa Muhammadu Sanusi na biyu takardar kama aiki a matsayin sarkin Kano na 16. Sarkin ya shiga gidan Dabo tsakar dare tare da rakiyar gwamnan Kano da jami'an gwamnati. Sannan kuma a gefe guda sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da sabuwar dokar masarautun Kano ta sauke ya koma birnin na Kano cikin dare, inda ya sansani a gidan sarkin Kano da ke unguwar Nasarawa. Wannan lamari ya haifar da zaman ɗarɗar bayan da aka ga tarin jami'an tsaro sun baibaye gidan sarkin na Nasarawa. Jami'an tsaro sun ce za su tabbatar da umarnin kotu da ya ce a bar abubuwa a yadda suke, tare da kakkausan gargaɗi ga masu yunƙurin yin tunziri. Ana kuma wannan hali ne sai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya fito akan doki ya zaman fada a ƙofar fadar kudu, inda wasu hakimai suka kai gaisuwa, jama'a kuma suna sowa da jinjina. Shi ma a nasa ɓangaren sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya fito ƙofar gidan sarki na Nasarawa, inda ya hau kan wata mota ya ce jama'a su kwantar da hankalinsu, jami'an tsaro suna aiki, inda kuma magoya baya ke masa jinjina. Hakan dai ya sanya an shiga halin zaman ɗarɗar, duk da dai babu wata rigima ko hatsaniya da ta tashi daga inda kowannensu ya yi sansani. Ga ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar Kano kan wannan dambarwa.
Dalilin da ba ma son a taɓo wani abu da zai kawo rigima a jihar Kano, a matsayin mu na 'yan jihar Kano masu ra'ayinta kuma talakawanta, wanda zaman lafiyar ta mu shine jarinmu, ba wai maganar siyasa ba. Wato kanan nan arewa ita kaɗai fa ta rage ake zaune lafiya. Kowa can yake gudu zama tudun na tsira, ya saki numfashi, ya bacci da ido bi daidai gwargwado.
Do Allah do Annabi, shugabanninmu na nan jihar Kano, na arewacin ƙasa gaba ɗaya, a zo a duba wannan al'amari. Kada a jefa mana jihar nan a cikin rikici, saboda mu jihar Kano muna alfahari da ita a Afirka gaba ɗaya. Don haka dan Allah wannan abu manya, do Allah ku zo ku saka bakinku a cikin wannan al'amari.
Cikin wani jawabin haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka gabatar wa manema labarai jiya a shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai, sun ce suna nan akan bakarsu na tabbatar da aiwatar da umarnin kotu tare da gargaɗi ga masu yunkurin tayar da zaune tsaye. CP Muhammad Hussaini Gumel ya yi ƙarin haske.
Duk lokacin da aka ce akwai oda daga kotu, dole ne ya zama wajibi a kan ya zamanto mun bi wannan oda. Don haka mu 'yan sanda, tun da aka ce a tsaya a yi maintaining status quo ɗin nan, haka muke a matsayin muna bin umarnin kotu da wannan al'amari yake gabanta.
Wannan turka-turka dai ta ɗauki wannan salo ne bayan karar da sarkin dawaki babba na Kano Aminu Babba Dan Agundi ya shigar a gaban babbar kotun tarayya da ke Kano ranar 23 ga watan Mayu. Yana roƙon kotun Biya masa wasu buƙatu, ciki har da jingine aiwatar da dokar masarautun Kano ta 2024, wadda ta shafi masarautu da naɗe-naɗen sarauta da aka yi a ƙarƙashin dokar masarautun jihar Kano ta 2019, inda kuma alƙalin kotun mai shari'a AM Liman ya bayar da umarni na wucin gadi da ke cewa a bar abubuwa a yadda suke, wato masarautu su koma yadda suke a baya har zuwa lokacin da kotu za ta saurari korafin da aka shigar ranar 3 ga watan gobe. Sai dai wannan abu ga alama bai yi wa gwamnatin Kwankwasawa daɗi ba, inda har gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ba su ga dalilin da kotu za ta ba da wannan umarni ba, saboda sun bi ka'ida wajen yi wa dokar masarautun kwaskwarima. Yanzu dai an zuba ido a ga yadda za a bullo wannan al'amari na masarautun Kano da aka shiga zaman kikikaka. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To a farko shirin dai kun ji cewa mutane sama da 11 sun mutu a wani harin da Rasha ta kai a yankin Kharkiv na Ukraine. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Wanda shiri ne da muke kawo muku labarai kan abubuwa daban-daban da suka faru sassa daban-daban na duniya na ban mamaki da ban sha'awa da ban dariya, kai har ma da ban takaici. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa.
To jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku.
Baki ma bari in fara miki barka da zuwa a shirin.
Na kai na barka ba.
To ban sani ba, ni zan fara koki?
Ina ga ya kamata ka fara, kusan koyaushe zamani ke farawa.
To shi kenan. To Aisha, labarin da zan fara da shi labari ne na wani yaro ɗan ƙasar Ghana.
To yaro ƙarami kenan, shekara nawa?
Yaro ɗan shekara 1 da ya shiga kundin bajinta na Guinness World Record.
Shekara 1 da haihuwa?
Shekara 1 kuwa da kwana 150.
Wannan abin mamaki, to me yayi haka?
To shi a wannan yaron mai suna S Liam an ba shi lambar zama mai zane mafi ƙanƙantar shekaru a duniya a wannan kundin na Guinness World Record.
Wato ya shiga kundin bajinta kenan na duniya.
Ke san abin da ya yi? Ai kila zaki mamakin ya za a ce ɗan shekara 1 kuma ya iya zane.
An ce na zane Zane shi.
To shi mahaifiyarsa sana'ar ta kenan zane irin wannan da ake yi.
Kamar paintings haka.
Yawa, paintings na ƙawata gida haka, zane-zane mai launuka ɗin nan. To shi kuma tun lokacin yana wata 6, in ya zo yana kuka da 'yar fitina haka, sai ta ɗauko abun fenti da ta abun nan sai ta bashi.
da takarda Wato shi ma ya gwada kenan.
Eh, a nan a kwance sai ya kama Zane-zanen.
Zane-zane.
To Allah da ikonsu sai yaro nan ya dinga yin zane-zane masu ma'ana.
Iko sai Allah. To.
Daga nan fa shikenan ana nan ana nan yana ta yi yana ta yi ana tarawa, ko da aka duba sai aka ga yaro yana zane-zanen kuma suna yin ma'ana.
Ma'ana. Wato yana yin zane-zanen da suke fitar da wata ma'ana kenan.
Kwarai da gaske Duba ki gani, eh, a wata kin gan shi eh gashi nan ya riƙe da ɗaya daga cikin zane-zanen da ya yi.
Haka gaba ki jibe shi ma yaron nan. Ji zane-zanen kuma da yake Iko sai Allah.
To uwar tasa sunanta Chantel Ergan. To ta ce da yatsunsa yake yi haka da gwalgwalo.
Eh, da ba ta hannu.
Amma ko da ya kai shekara ɗayan nan yana iya amfani da buroshi.
Irin wanda ake zanen da shi kenan.
Kuma ya yi wannan zanen da launuka iri daban-daban.
Har ya iya riƙewa. Iko
Sai dai mahaifiyar tasa ta buɗe masa ya dangwalo wannan Kalar, ya dangwalo wannan kala har ya haɗa fenti.
kalar. Ya haɗa. Iko sai Allah, wannan dole ya shiga wannan kundin bajinta na duniya.
To ya zuwa watan Janairu na wannan shekara ya yi zane-zane har 20 kuma masu ma'ana.
Ma'ana, iko sai Allah, wannan dole ya shiga wannan kundi.
To daga cikinsu kuma 10 daga cikinsu suka samu shiga wani baje kolin kayan zane-zane da aka yi a can ƙasarsu ta Ghana.
20.
To kuma daga cikin zane-zanen guda 10, duk aka sai da tara.
Zanen yaro. 10. Iko sai Allah.
Guda ne kawai ya yi tsimmo, bai samu shiga ba.
Bai samu shiga ba. Iko sai Allah.
To shine ai wasu suke cewa ya kamata a dinga kula da irin baiwa da Allah ke yi ma yara tun suna yara.
Da yara yara. Haka ne, wannan baiwa ce.
Kamar shi ma mahaifiyar yaron tana cewa ai yara dukkan su da suke tuwa kowane da baiwarsa. Duk wanda kuke gani nan akwai likita, akwai injiniya, akwai mi.
Akwai lauya.
Duk wanda aka ba dama zai nuna irin baiwar da ya zo.
Akwai ɗan jarida.
Akwai ɗan jarida ƙwarai da gaske.
Sosai kuwa.
Zai nuna baiwar da irin baiwar da Allah ya bashi. To ke ga shi da ma inda ma ta fara gane yana sha'awar zane-zanen.
Ita mahaifiyar
Eh, in tana yi sai ya zo ya zauna ya ƙura mata ido.
Ina kallon ta.
To ki wataƙila idan ya gaji ne yana fitina,
Sai ta bashi, ta ce kai ma je kai wasa. Eh, to irin wannan gaskiya wannan ta yi ƙoƙari irin wannan, kuma Allah ne san idan Allah ya sa ya girma wannan me zai zama.
Kwarai da gaske. Ai yanzu haka shi kundin
Bajinta ɗin.
Bayan da aka yi taron manema labarai a can birnin Accra na ƙasar su, aka sanar da cewa ga irin bajintan da wannan yaron ya yi. To nan ne shi wannan kundin tattara bayanai na Guinness World Record ya karɓi shi wannan, ya amince da shi a zaman wanda ya kafa bajinta kuma yaro mafi kankanta da ya kafa yaro mai zane mafi kankanta tarihi.
Yaron. Haba, shekara ɗaya. Ƙarancin shekaru, gaskiya ne. To shekara ɗaya ko shekara ba biyu gaskiya. Ai nuna wannan dama ya kamata shiga bisa la'akari da shekarunsa.
Kwarai da gaske. To To rabo yanzu abinda shi wannan Guinness World Record din ya ce, yanzu shi ya karya tarihin da wani da ake kira Dante Lamb ya kafa tun shekara ta 2003.
Da kuma irin zanukan da ya yi. Ya kafa. To shi kuma me yayi?
Shi ma ya kasance mai zane mafi kankantar shekaru a lokacin, amma kuma lokacin shekara shi 3.
A Shekara nawa? To kaga wannan shi shekara 1 ne ma.
To tun daga wannan shekara ta 2003, yau shekara 21, ba a kuma
Ba ƙara samun mai kankantar shekaru mai zane ba sai wannan yaro ɗan ƙasar Ghana.
To yanzu shi ya karya tarihin wancan Dante ɗin, Aisha.
Ya karya wannan gaskiya ne Tunda shi bai kai shekara 1 ba. To har da ni kuma labarin da nake tafa da shi a nan shine, to za mu iya cewa labari ne na ban mamaki duka da al'ajabi.
To.
Domin wani gashin tsuntsu ne ƙwaya ɗaya.
Haka.
Idan ka gane da gashin tsuntsu to ƙwaya ɗaya, ba wai duka gashin ba, ƙwaya ɗaya.
Na sani. Gashi
Aka yi gwanjan shi a ƙasar New Zealand a kan dala 46,521, wato kwatankwacin fiye da naira miliyan 60 kuɗin Najeriya kenan.
Kai, kai.
Gashi ƙwaya ɗaya.
To wani irin tsuntsu ne wannan?
Ka san
Tsuntsun aljanna ne?
A to wannan da shi tsuntsun, wato tsuntsu ne za a iya cewa mai tarihi wanda kuma yanzu babu shi, ya ɓace.
To.
Wato shi wannan rabon da ga irin wannan tsuntsu a ƙasar, a cewar kamar masu gidajen adana kayan tarihi ɗin nan, suka ce tun shekarar 1907 ba ƙara ganin irin wannan tsuntsun ba.
Wai wai wai. Shekaru fiye da 110.
To ka gani, to amma akwai wasu rahotannin da ba tabbatar da su ba da suka ce bayan shekaru 30 ko 20 da suka gabata wai an ga irin wannan tsuntsu, amma fa babu tabbas akan wannan rahoto. To wannan shine sa wannan shi tsuntsun ya yi daraja. Kuma baya ga nan, shi wannan tsuntsu ne da ke da kamar muhimmanci musamman ga sarakuna irin na gargajiya na ƙasar.
To, Me sunan wannan tsuntsun?
Domin za ka ga Sunan shi Huia Bird. To sunan tsuntsun kenan.
Haka suke kiran shi a can kila.
A can New Zealand kenan.
Haka.
Kuma akwai wata irin al'umma ne kabilar Maori a New Zealand din. To su irin suna daraja da martaba wannan tsuntsun.
Wannan tsuntsun, eh.
Domin misali a ce sukan ɗauki irin tsuntsun ko kuma gashin tsuntsun, tunda ya riga ya ɓace, idan misali ka zo babban bako ka zo, akan ɗauki irin wannan gashin tsuntsun a baka, muhimmiyar kyauta ce fa wannan. Ko ƙwaya ɗaya aka baka.
Haka.
Kuma sarakunan su na gargajiya, sunan kabilar, sukan yi amfani da wannan gashin tsuntsun wurin dan sokawa irin hulunan su ko rawanin su ɗin nan.
Kwarai, kin san ko a Najeriya akwai kabilun da suke Kuma sai idan ka samu wani girma sai a ce "A feather has been added to your cap."
amfani da irin wannan gashin tsuntsaye.
Wato idan ka samu wani ƙarin girma, sai a ƙara maka wani gashin.
Yau to a ƙara maka sai a ƙara maka wani gashin. Yau to su ma haka. To kuma baya ga nan, shi wannan tsuntsun, shi huya ɗin, wato tsuntsu ne da ke da launi mai kyau.
Kamar ɗawisu wataƙila.
Kyakkyawa ne tsuntsun, yana da launin farfar dai haka, kuma irin kukan shi in ka ji abin burgewa ne.
To ina aka samu gashin wannan tsuntsun, ko a gidan tarihi?
A gidan adana kayan tarihin nan ne. Shi wannan gashin shi kaɗai ne
ya rage na wannan tsuntsun.
Na wannan tsuntsun da ya ɓace tun shekarar 1900. Kuma yanzu mutane da dama sun nuna sha'awar shi. Za a sai wannan tsuntsu akan fiye da kuɗin mu na Najeriya naira miliyan 60.
Gashin tsuntsun kawai.
Gashin tsuntsun. Wannan sai tuna min da wata al'ada da ka ga mu a nan muke da ita, irin akwai wani tsuntsun da muke da shi, kanari. Ka san shi ma yana da kuka mai daɗi.
Ɗan gatan shirwa, eh.
Yawwa.
Ai akwai tsuntsaye da yawa waɗanda suka ɓace, akwai su babba da jaka, akwai bubukuwa.
Jaka, duk irin wa'annan.
A can yankin mu na Sokoto ana ce mata bubukuwa.
Yawa, to irin wannan. To a da zaka ga irin samarin mu haka Hausawa, za ga irin lokacin kanari din kenan, zaka ga irin daga unguwa unguwa sai a zo, kamar a cike daga wata unguwa daga wata unguwa, kowa sai to da kanari, sai a zo a yi gasar kuka. To duk mu kawo tsuntsayen namu kanarin, kowa ya baje kukan shi. To duk wanda nashi ya fi kuka mai daɗi, to shi ya ci wannan gasar. To zaka su a kanarin wanda ba su ci ba har haɗe zuciya suke su mutu saboda ba su ci wannan gasar kukan ba. A da.
To ke ga misali yanzu a ce kuma wannan irin wannan tsuntsun dole ya daraja.
Al'ummar Hausawa. Dole ya daraja yau irin wannan, to balle su ma kaga wannan da ɗaya gashi da daraja, kana gani sai ka cika ka zo wannan za a ɗauki gashi ɗaya a baka wai kyauta.
Al'ummar Hausawa. To Aisha, bari mu karkare da wani labari mai sosa rai na wata tawainiya.
Me tawainiya?
Ya kuke ce mata, tagwainiya za mu ce ko?
Yan Tagwaye ne?
Eh.
Ok, yan tagwaye, eh. Kaman tagwa ɗaya guda ɗaya.
Eh, to ita wannan yar tagwa ko tawainiya ana kiranta Georgia Lori a ƙasar Ingila.
Kwa ɗaya.
Ita wannan ta ci kyautar silin zinari ta sarkin Ingila kan nuna jaruntaka. Kin san abin da ta yi? Abin da ta yi, ta ceto yar uwarta, abokiyar haihuwarta.
Ita su yan biyun, ita gwayenta ta ceto ɗaya, ta ceto ɗaya.
Ta ceto ta daga bakin kada.
Wato kada ce ta kama ya uwar tata.
Eh.
To.
Sai ta ceto ta. Abin da ya faru, sun tafi ƙasar Mexico a shekara ta 2021, kamar shekara 3 da suka wuce.
Wuce, eh.
Sun tafi ƙasar Mexico wajen kamar yawon buɗe ido haka.
Buɗe idanu, okay.
Sai suka shiga wani kogi haka suna ninkaya.
Za a yi wanka.
Eh, suna wanka. Ko da take dubawa kawai kada ya rubci yar uwarta.
Wata inna lillahi.
Abokiyar haihuwar tata mai suna Melissa.
Subhanallah. To fa.
Ganin haka, madadin ta yi ihu ta gudu, sai ta samu abin bugu ta ko nufi kadan nan, tana ta buga mai a fuska. Tana ta buga mai, Ta yi ta bugawa, ta bugawa.
Kama gaskiya ta yi jarumta. Ta yi jarumta. In wata ce sai ta Gaskiya ta nuna jarumta.
Har sai da ya ji zafi. Kwarai da gaske.
Gaskiya.
To haka aka samu aka tsamo su su duka biyu daga cikin Mexico a shekara ta 2021, kamar shekara 3 da suka wuce.
Wuce, eh.
Sun tafi ƙasar Mexico wajen kamar yawon buɗe ido haka.
Buɗe idanu, okay.
Sai suka shiga wani kogi haka suna ninkaya.
Za a yi wanka.
Eh, suna wanka. Ko da take dubawa kawai kada ya rubci yar uwarta.
Wata inna lillahi.
Abokiyar haihuwar tata mai suna Melissa.
Subhanallah. To fa.
Ganin haka, madadin ta yi ihu ta gudu, sai ta samu abin bugu ta ko nufi kadan nan, tana ta buga mai a fuska. Tana ta buga mai, Ta yi ta bugawa, ta bugawa.
Kama gaskiya ta yi jarumta. Ta yi jarumta. In wata ce sai ta kanta.
Har sai da ya ji zafi ya saki
Yar uwar tata. Gaskiya ta nuna jarumta.
Kwarai da gaske.
Gaskiya
To haka aka samu aka tsamo su su duka biyu daga cikin wannan kogin.
Gaskiya ta yi jarumta.
Kuma da yake ita Melissa har ta shiga wani hali.
Eh, wadda kada ta cafka.
Eh, ta shiga ta galabaita kuma tana ganin kamar ma ƙarshen kenan, ba za ta rayu ba.
Eh, ba za
To sai ta riƙe ta a cikin ruwan, ta nema ta wasu waƙoƙi haka da suke yi tun suna yara.
Don ta farfaɗo da ita.
Tana ta abin nan har aka fito da su su biyu, aka kai su asibiti, aka kuma yi musu magani.
Amma gaskiya ta nuna jarumta. To Haruna, in ni ce asali ma da kaina.
Kwarai da gaske. Kwarai, haka ne. To ai abin da yasa Kwarai da gaske.
To saboda san illar kada.
Shine ai ita Melissa da take zantawa da BBC.
Wacce ta kada ta cafka kenan.
Eh, sai ta ce ai lokacin da kadan ya cafke ta, ya ja ta yi ƙasan ruwa da ita, ita ta riga ta sadakar cewa ƙarshen rayuwarta ta zo.
Ta mutu.
Irin ta riga hankalinta ya riga gushe.
Ya fara gushe.
Kawai sai daga baya sai take jin ita yar uwarta ta Georgia ta rungume ta, ta rinka yi mata wata waƙa da ake cewa "Stand by me, don't worry about a thing."
Ana mata waƙa.
To haka take mata waƙa, ita kuma tana cewa ta ansa. To wannan na ta haka nan har ta farfaɗo.
Eh, Allah Farfaɗo da ita, aka samu aka ceto su daga cikin ruwa.
fito da ita.
To.
To madalla, shirin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu kenan da Haruna Shehu Tangaza. To kar a manta dai za a iya sauraron wannan shirin da ma duk sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu, za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da labarin wasanni da ke cewa De Bruyne zai ci gaba da zama a City, kuma PSG na zawarcin Kvaratskhelia. Akwai babban labarinmu da ke cewa mayaƙan Boko Haram sun yi awon gaba da mutum 160 a garin Kuci na jihar Neja. Akwai wani labari da ke cewa yadda ake amfani da sauro wurin yaƙi da malaria a Djibouti. Akwai kuma labarin da muka kawo muku da ke cewa APC ba su iya mulki ba, in ji Atiku Abubakar. Akan batun rikicin sarautar Kano kuwa, akwai labarin da ke cewa malaman Kano na son Tinubu ya sa baki akan rikicin masarautar Kano. To sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya shirin, sai kuma Daniel Ochai ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.